Jabir ibn Abdullahi al-Ansari shi ma yakan rantse ya ce wallahi Ibn Sayyad shine dujal. Har akan tambayi Jabir, me yasa kake rantsewa? Sai ya ce saboda Umar yayi ta rantsewa a gaban Annabi kuma Annabi bai musa ba, bai ce masa ya daina ba. To shi wannan Ibn Sayyad din shi kansa da kaciya aka haife shi da yankakken cibi. Wannan littafin da ke hannuna al-Musannaf ne na al-Imam Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 159, ya rasu hijira tana da shekara 235. Yau kusan rabansa da duniya shekara 1200 da makamancin haka. To a cikin wannan littafin na al-Musannaf, mujalladi na 11, a shafi na 373, lambar hadisi 38,683, ya kawo hadisi da sanadi ya ce haddasana Fudail ibn Dukayn an Sufyan an Abdul Malik ibn Umair an Abi Salama an Ummi Salama. Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace waladathu ummuhu masruran mahtuna, mahaifiyarsa ta haife shi da shayi kuma da yankakken cibiya. Yace ta'ani Ibn Sayyad, tana nufin wancan dujal din. Kaga kenan ana haihuwar ƴaƴan arna da wannan, tare da cewa shi Ibn Sayyad din bayan manzo Allah ya bar duniya ya musulunta. Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da ya zo magana a kansa sai ya ce ba za a ce sahabi ba ne, domin tsawon rayuwarsa da Annabi bai musulunta ba, sai bayan rasuwar Annabi ne ya musulunta. To haka sai dai a ƙirga shi a matsayin tabi'i, domin sharaɗin sahabbantaka sai ka gamu da Annabi kana musulmi kuma ka mutu akan haka. Wannan kuma musannaf ne shi ma na Abdurrazzaq As-San'ani, wancan na Ibn Abi Shayba, wannan na Abdurrazzaq As-San'ani. Abdurrazzaq As-San'ani wannan littafin a mujalladin sa na 10, shafi na 333, lambar hadisi 20,996. Abdurrazzaq As-San'ani ya ce akhbarana Abdurrazzaq, mai ruwaya Ma'amar kenan, an Ma'amar an Hisham ibn Urwa an abihi, daga Urwa dan Zubairu. Urwa dan Zubairu ɗa ne ga Zubairu ɗan Awwam, jikan Sayyidina Abubakar, ɗan Nana Asma'u. Dan haka shi ya zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Nana Aisha. To shi Urwa yake ba da labari ya ce qala wulida Ibnu Sayyadin a'wara muqtatan. Ibnu Sayyad ɗin nan an haife shi da ido ɗaya kuma da shayi. Idonsa ɗaya bai da lafiya amma an haife shi da shayi. A wancan hadisin an ce an haife shi kuma da yankakkiyar cibiya. To wannan yana daga cikin dalilai na da na tabbatarwa ba zai a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifofin ba, domin sifofi ne wanda suke makaskanta da manzo Allah ya fi ƙarfin su sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafin da ke hannuna Tabaqatul Kubra ne na Ibn Sa'ad. Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Wannan mujalladi na 7 ne. Wanda shi Ibn Sa'ad ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 230. Yau sama da shekara 1200 da wani abu da barinsa duniya. To a wannan littafi Ibn Sa'ad a juz'i na 18 kamar yadda na faɗa, juz'i na 8 a shafi na 381 yayi babi ya ce daman yakan kawo tarjama ne na mutane. A tarjama ta 2019, tarjamar Umara ibn Abdullahi, ya kawo sanadi sai ya ce wa Abdullahi ibn Sayyad allazi wulida maktunan masrura. Shi Ibn Sayyad wanda ake dai magana shine dai wanda aka haife shi da kaciya da yankakkiyar cibiya. To da haka wannan yana da tabbatar cewa ana haihuwar ƴaƴan kafirai, dan haka manzo Allah ya fi ƙarfin a haife shi da wannan sifa. To na yi ishara zuwa ga Isaba a cikin jawabina na baya. To sannan sai magana cewa ana haihuwar dabbobi da ido mai kama da kwalli, wanda wannan yake nuna ba sifa ce ta ɗaukaka ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana bashi komai ne maɗaukaki. Baya ko annabawa aka ba abu, to in za a ba annabi sai an masa ƙari don a bambanta shi da su. Don haka sifar kwalli ko baƙin ido mai kama da an sa kwalli ana samun ta hatta a cikin dabbobi. Wannan littafin da ke hannuna Mirqatul Mafatih ne sharhu Mishkatul Masabihi na Al-Hafiz At-Tibrizi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 741, yau kusan shekara 700 bayan rabuwarsa da duniya. Ya kawo hadisin na Aisha wanda take ba da labari akan ragon da manzon Allah yakan yi layya da shi. Sai ta ce wa yanzu fi sawadin, kuma ragon yana kallo cikin baki.
Kalmar wayan zuru fi sawadin, yana kallo cikin baki. A ƙasa mai sharhi ya ce yanzuru fi sawadin ai hawalai ainihi sawadin, abinda ake nufi yana kallo cikin baki, duk gefen idansa baki ne. Da haka wannan sifar ta tabbata haka a cikin dabbobi. Wannan shi yake da tabbatar da koruwarta ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan ƙari akan dai wancan abin da na riga na faɗa, shi ma dai hadisi makamancin wancan. Littafin da yake hannuna Sahih Muslim ne ko Al-Minhaj sharhi Sahih Muslim na Imam An-Nawawi, shi ma ya kawo hadisin, sai ya ce wa amma qawluhu fil hadith al-akhar, amma faɗin Imam Muslim da ya kawo hadisi cikin hadisi ɗayan da ya ce ya da'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad, shi ragon da Annabi ya layye da shi yana durƙusawa, yana tafiya cikin baƙaƙe, yana durƙusawa cikin baƙaƙe, yana yin kallo cikin baƙi. Sai ce fa ma'anahu, abin da ake nufi anna qawa'imahu, kafafuwansa, wa badanahu, da cikinsa, wa ma haula ainihi, da abin da ke gefen idanunsa biyu, aswadun, duk baki ne.